Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 8. A'a, Muhsin, ba dai a ƙasa ka bar su ba. Suka tsinkayo muryar wata matashiyar mace da ka ganta ka san naira ta zauna, sai dai da alama tana da kirki, za ta girmi Umma, don kuwa duk da tana jin daɗi za ka fahimci hakan. A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sannunku da zuwa, ku zauna kan kujera don Allah. A'a Hajiya, nan ma ya yi. Gaishe ta Fadila ta yi, ta amsa fuska a sake, sannan suka gaisa da Umma sosai. Ya jikin? Wallahi ban zaci da wuri za a sallame ku ba, na so na zo na duba ki a asibiti. Murmushi Umma ta yi ta ce, ai babu komai Hajiya, hakan ma mun gode da ɗawainiya. To bari ku yi wanka ku huta sai ku ci abinci, idan kun nutsu daga baya sai mu yi magana. Sai a lokacin ne Umma ta tuna da kayansu da ke gidan Ahmad. Kallon Muhsin ta yi ta faɗa masa za ta koma ta ɗauko kayanta. To anti dai ai kya bari har ku huta tukunna. Mai aikin su Hajiya ta kira ta ce ta kai su sashin da za su zauna. Mai aiki Hajiya ta kira ta ce ta kai su ɗakin baƙi su yi wanka su huta. Haka ko aka yi, sai da suka yi wanka suka huta sai ga abinci an kawo musu har ɗaki. Sannu suka yi wa mai aikin sannan suka fara ci, jalof ce da makaroni. Jalof ce ta makaroni sai wani ƙaramin bowl an zuba wani abu a ciki. Duk kwaɗayin Fadila kasa cin abin ta yi. Makaronin kawai ta iya ci, sai kallon Umma take da take zuba abincin cikin abincinta kamar ta saba cin sa da can. Bayan sun kammala cin abincin ne suka zauna jiran Hajiya ko za ta zo kiransu. Shirun da suka ji ne ya saka su kwantawa, cikin ɗan lokaci bacci ya ɗauke su. Ɓangaren Hajiya kuwa dama barin su ta yi su huta sosai, already Muhsin ya sanar da ita komai, ta matuƙar tausaya musu, shi yasa ta ce wa Muhsin kada Umma ta koma gidan ɗaukar kayansu. Ya bari idan ta tashi sai su tambaye ta idan akwai wani abu mai muhimmanci da ta bari a can, Muhsin ɗin zai tafi da 'yar aikinsu su ɗauko mata. Su Umma kuwa ba su suka tashi ba sai after 3. Mamakin baccin da suka yi ya kama su. Alwala suka ɗauro kasancewar akwai toilet a cikin ɗakin, sallar azahar suka yi sannan suka zauna sai ga Hajiya ta shigo. Sake gaisawa suka yi tare da jajantawa Umma abin da ya faru. Ki yi haƙuri ki zauna da mu tunda Muhsin ya ce ba ki da dangi, insha Allah zan riƙe ki kamar ƙanwata, kin ganni? Sunana Hajiya Jamila. ‘Ya'yana biyar, biyu maza uku mata, babban yaro na likita ne, ba a nan yake ba, yana gidan yayan mahaifinsa a Kaduna. Sai Muhsin shi ke bin sa, sai Fatima ta yi aure last year. Yanzu sai Rahama wannan shekarar ta gama secondary. Sai kuma auta Suhayya, abbansu baya zama sosai, yana wata 6 ba a gida ba saboda yanayin aikinsa. Wannan shine tarihin gidana a taƙaice. Ƙasa Umma ta yi da kanta alamun ita fa bata shirya faɗan nata tarihin ba. Murmushi Hajiya Jamila ta yi, dama Muhsin ya sanar da ita cewa matar ba ta so a san ko ita wace ce. Saboda haka ne ma ta yanke shawarar ƙyale ta, ba za su taɓa tambayar ta ko ita ɗin wace ce ba har sai in ita ce ta gaya musu da kanta. Ki saki jikinki da mu, ki ɗauka kina zaune ne a gidan yayarki. Kallon Fadila ta yi ta ce, ya sunanki 'yan mata? Fadila. Hajiya ta yi murmushi, ki ce Suhayya za ta samu ƙawa, sai dai za ta dame ki da yawan magana. Murmushi kawai Fadila ta yi. Yanzu ki faɗa mana ko akwai abin da yake da muhimmanci wanda kuka baro shi a can. A'a Hajiya, sai dai kayanmu suna can, kar ki damu, zuwa gobe za mu fita sai ku siyo duk abin da kuke so. A'a Hajiya, hidimar ai sai ta yi yawa, ki bari ko a haka mun gode wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Kin ga babu godiya a tsakaninmu, yanzu ai kin ga mun zama 'yan uwa, ko ba haka ba? Rayuwar gidan su Muhsin rayuwa ce ta girmama juna, hakan ne ya sa Umma ba su fuskantar wata matsala. Kowa girmama ta yake yi, Fadila kuwa ta zama 'yar gida, sun saba da Suhayya sosai. Wannan dalilin ne ya saka Muhsin ya maida ita makarantar su Suhayya. Ta yi murna sosai da canjin rayuwa da suka samu, sai dai idan ta tuna da Humaira duk sai ta ji farin cikinta ya gushe. Yanzu ma zaune suke a ɗakin Ramlat ita da Suhayya, game suke yi da wayarta.
Gani ta yi Fadila ta yi shiru alamar tunani, ga shi dai su take kallo amma hankalinta kwata-kwata baya kansu. "Fadila!" Ramlat ta kira sunan. Zumbur ta yi ta dawo daga duniyar tunani. "Ki zo ku yi game da Auta mana, ni kin ga yanzu fita zan yi." "A'a Anty Ramlat, ni ma zuwa zan yi in kwanta." Kallon ta Ramlat ta yi. "Ni kam sai nake ganin kamar ba kya jin daɗin zama da mu, kullum cikin tunani kike. Kin ga, idan akwai abin da aka yi miki wanda ba kya so, feel free ki sanar da mu, insha Allah za mu kiyaye." Idonta ne ya tara ƙwalla, kawai sai ta duƙe tana kuka. "Subhanallahi, Fadila lafiya?" Suka haɗa baki wurin faɗa, duk sun rikice suna tambayar ta. Sai da ta yi kukanta mai isar ta sa'an nan ta yi shiru, su kuwa sai faman lallashi suke yi don Ramlat mutum ce wacce bata ɗauki kanta a bakin komai ba, shi yasa take zama cikin su Fadila su ta hira abinsu. "Kin ga Fadila, tashi ki tafi ku shirya za ku raka ni unguwa." Cike da ɗoki Suhayya ta kama hannun Fadila suka fita. Ita a dabararta ta yi hakan ne saboda su ɗan rage wa Fadila damuwar da take ciki. Duk da ita iya tunaninta ya tsaya ne akan ko Fadilan tana tunawa ne da abin da mahaifinta ya yi musu, saboda Hajiya Jamila ta sanar da ita dalilin zaman su Umma a tare da su. Kaya ɗaya suka saka ita da Suhayya, sun yi kyau masha Allah kamar 'yan biyu, riga da wando ne suka saka, na Fadila blue, ita kuma Suhayya nata green. Muhsin ne ya siya musu. Kallon su Umma ta yi take tambayar ina Kallon ta Umma ta yi take tambayar ta ina za ta je haka. "Umma, za mu raka Anty Fadila ne, a dawo lafiya," Umman ta yi musu suka wuce ɗakin Ramlat. Ita kanta ta yi kyau, jallabiya ta saka, bata yi wani make up ba, kawai powder ta shafa sai with lips. Ta yi rolling mayafi suka fito ɗakin Hajiya Jamila suka shiga, sai yaba kyan da yaran nata suka yi take yi. "Ki kula Ramlat, kada ku kai maraice." "Insha Allah Momi, ba wani daɗewa za mu yi ba." Sun zaga gari sosai duk don Fadila ta manta da damuwarta. Ba su suka dawo ba sai da aka fara kiran sallar magariba. A gajiye suka dawo, hakan ne ya saka kowa ya kama gabansa. Fadila kam tana shiga ɗakinsu ta fara ba wa ummanta labarin fitar. Allah sarki Umma sai ta ji daɗin ganin yanzu Fadila ba ta tare da damuwa. Gashi har wata ƙiba ta fara yi. Suna zaune suna hira sai ga Suhayya ta shigo da gudu ta ɓuya bayan Umma. Ramlat ta shigo ita ma tana faɗin, "Allah Suhayya, idan baki bani ba zane ki zan yi, ba ruwana da ke, auta ce." "Ku dakata, wa zai bugi autar Hajiya?" Umma ta faɗa tana kare Suhayya da Ramlat ke ƙoƙarin kaiwa bugu. "Wallahi anti, waya na ta ɗauka," kasancewar duk anti suke kiranta kamar yadda ta ji Muhsin yana faɗa. Suhayya ce kawai wani lokacin ta ce anti, wani lokacin kuma ta faɗi Umma. Miƙo wayar Suhayya ta yi, Fadila ta ce, "Ke dai ba kya jin magana." "Umma, ai ni ba na yi wa Yaya Humaira irin haka ko?" Fadila ta faɗa tana kallon Umma. Kafin Umma ta yi magana Ramlat ta ce, "Dama kina da sista? Ita a ina take?" Sai a lokacin Fadila ta tuna da warning ɗin da Umma ta yi mata akan kar ta yarda ta faɗa musu cewa tana da ‘yar uwa, su bari har su gama sanin halinsu. Shirin da ta yi ne tana kallon Umma ya saka Ramlat ta fahimci cewa Umman ta hana Fadila sanar musu. Zama ta yi a kusa da Umman tana faɗar, "Anti, don Allah ki faɗa mana, dama kina da wata ‘yar ne banda Fadila?" "Eh, amma ta ɓata." Zaro ido Ramlat ta yi ta ce, "Wane irin ɓata kuma anti?" "Ina zuwa." Fita ta yi sai ga ta ta dawo tare da Hajiya Jamila, zama suka yi sannan Hajiyar ta ce wa Umma, "Ta ya aka yi ‘yarki har ta ɓata? Ta ya aka yi ‘yarki har ta ɓata kuma baki ɗauki wani mataki ba?" "Eh to, idan abu ya fi ƙarfinka sai dai ka miƙa lamarinka ga Ubangiji. Kina ganin kamar hankalina a kwance yake ko? Wallahi babu safiyar da bana zubar da hawaye game da raba ni da Humaira. Me yasa ba su bar ni na cika alƙawarin da na ɗauka ba? Tun ranar da suka ɗauke ta na tabbatar da cewa lallai na yi bankwana da farin ciki. Saboda ita kaɗai nake kallo na tuna cewa ni ma ina da dangi, ina da asali. Idan na tuna da alƙawarin da na yi a kanta sai hankalina ya tashi." "Ni kam wani irin alƙawari ne wannan? Yanayin maganarki ya tabbatar mini da cewa kin san waɗanda suka ɗauke ‘yarki. To me yasa za ki yi shiru?" "Saboda shirun shi ne alheri a gare ni. Don Allah Hajiya kar ki tsananta tambayata.
Kar ki tsananta tambaya ta abin da ba na son bayar da amsa. Su dukansu shiru suka yi suna kallon ta. Alama Hajiya Jamila ta yi wa Ramlat da su fita su ba su wuri. Sai da ta gama lallashin Umma sannan ta ciwo kanta. A nan ne ta ba wa Umma labarin ta da kuma taimakon da take so Umma ta yi mata. Wannan shi ne labarin rayuwar su Fadila bayan ɓatan Humaira. Humaira ta yi murna sosai da ci gaba da karatunta, kuma alhamdulillah tana fahimta, domin idan ta dawo gida Haisam yana yi mata ƙarin bayanin duk abin da bata gane ba. Wata shaƙuwa ce ta musamman ta shiga tsakaninsu, wanda sosai Haisam yake zama da Humaira ya yi shawara don ya fahimci tana da tunani sosai. Yau tun da aka tashe su school take jiran zuwan Haisam ɗaukar ta, amma ta ji shiru. Gashi har an fara watsewa, hakan ne ya saka da aka zo ɗaukar ƙawarta ta ce ta zo su rage mata hanya. Cewa ta yi ba za ta shiga ba saboda yayanta faɗa zai yi mata, da ƙyar dai ta amince ta shiga motar tasu. Tun da ta shiga bata kalli side ɗin da matuƙin yake ba. "Aisha, meet my brother Abdallah," ƙawarta ta faɗa tana nuna mata yayanta da yatsa. Sai a lokacin ta kalle shi, ashe shi tun ɗazu ita yake kallo, ita bata ma san yana yi ba. Ɗan murmushin yaƙe kawai ta yi ta ce masa, "Ina yini?" Shi ɗin ma murmushi ya yi mata ya ce, "Ba zan amsa ba tunda sai da aka roƙa mini." Dariya ta yi dai bata ce komai ba. "Ina za mu yi dropping naki?" ya tambaye ta. "No, unguwarmu da nisa, idan mun zo bakin hanya sai na samu napep ya ƙarasa da ni." Cewa fa na yi ina ne unguwarku? Wato ku dai yaran nan sai a hankali, yanzu idan na ce ki hau napep ke sai ki hau? Dilla faɗa min. Maryam, ko kin san unguwar da take? Ya mayar da tambayar kan ƙanwarsa. Dariya ta yi ta ce, "Ni dai na san a Barhim Estate take, amma ban san wanne ne gidansu ba." Bai sake magana ba ya ci gaba da driving. A ɗan nesa da gidan ta ce ya ajiye ta. "Ina ne gidanku?" Maryam ta tambaya. Satar kallon shi ta yi ta ga still ita yake kallo. Nuna wa Maryam ɗin gate ɗin ta yi. "Ok, shi kenan, kin ga yau yaya ya kyauta da bai zo ɗaukan ki ba. Gashi yanzu na ga gidanku. Saura ke ki ga gidan namu. Ni a nan ƙofar Jilbe muke amma ba ciki sosai ba. Idan za ki zo ai sai mu yi waya." Ita dai har ta yi gaba saboda ta gaji da kallon da yake yi mata kamar wani maye. Tsaki ta yi tana faɗin kamar bai saba ganin mutane ba. Ai duk yayana ne ya ja min da bai zo ba. Ai duk yayana ne ya ja min da bai zo ba na shigo motar maye. Har ta shiga gidan faɗa take yi cikin zuciyarta. Tana shiga gidan kai tsaye ɗakin shi ta wuce don ta ji abin da ya hana shi zuwa ɗaukar ta a makaranta. Kwance ta same shi ya dafe kai, ƙarasawa ta yi bakin gadon. Taɓa kanshi ta yi ta ji zafi rau. "Subhanallah! Yaya, dama baka da lafiya ne?" Ta tambaye shi cike da damuwa. Ko buɗe idonsa ya kasa yi. Toilet ta shiga ta samo ruwa da towel ta dawo. Haka ta zauna tana ta daddanna masa jiki, lamo ya yi yana jin ta, amma lokacin ba zai iya yi mata magana ba saboda zuciyarsa a cunkushe take. Bacci ne ya yi nasarar ɗauke shi. Hakan ne ya bata damar komawa ɗakinta ta cire kayanta. Ta yi wanka sannan ta yi sallah. Fitowa ta yi ta shaida wa Inna dawowarta daga makaranta. Sannu da gida ta yi wa Innan. "Yau kam kin daɗe ba ki dawo ba. Ko ba a tashe ku ba ne?" Inna ta tambaya tana ci gaba da aikinta. "Wallahi Inna, yau yaya ne bai je ɗauko ni ba. Ashe ba ya da lafiya." "Subhanallah, yaushe ciwon ya same shi? Ina ce har aiki ya je yau." "Eh to, ni ma dai haka na same shi, jikinsa ya yi zafi sosai, zazzaɓi yake yi." "To Allah sarki, shi kam in dai yana saka damuwar Hajiya a ransa wallahi ba zai taɓa hutawa ba. Ai ya kamata a ce ya saba izuwa yanzu. Ban taɓa ganin wacce ba ta son ganin kwanciyar hankalin ɗanta ba kamar dai ita." Shiru Humaira ta yi tana sauraron ta, ita ma sai ta faɗa duniyar tunani. Tabbas idan suna tare da Haisam, to duk lokacin da mahaifiyarsa ta kira shi sai ta ga walwalarsa ta ragu. To me ya kamata na yi? Tambayar da take yi wa kanta kenan. Tashi ta yi kamar an mintsine ta ta ce, "Inna, ina zuwa."
Ita dai Inna dai sakin baki kawai ta yi tana kallon ta sai ka ce wata mai aljanu. Ɗakin Haisam ta koma ta same shi har yanzu bacci yake yi. Hakan ne ya ba da damar lallaɓawa ta ɗauki wayar shi. Fita ta yi a ɗakin baki ɗaya. Ɗakinta ta koma zamanta ke da wuya sai ga wayarsa ta ɗauki ƙara alamar kira. Dubawa ta yi ta ga an rubuta Momsi. Kamar ba za ta ɗaga ba sai gashi cikin rashin sa'a hannunta ya yi receipt. Shiru ta yi don ta ma rasa me za ta ce. Daga can ta ji ana cewa, "Ai dole za ka yi shiru, wato ga mahaukaciya tana magana ko? Wallahi Haisam ka kiyaye ni, kuma na faɗa maka yau komai dare ka dawo Kaduna. Zan yi wa abbanku magana akan ya rabo ka da Katsina, na gaji, ban san uban me kake yi a can ba. Wa ma ya sani ko matan banza kake bi shi yasa ka maƙale. Shi yasa da an yi maka zancen aure kake wani zillewa. To wannan karon babu fashi. Tun last week na sanar da kai zuwan Fina a gidan nan, amma ka ƙi ka zo. Ni za ka nuna wa iyakata?" Shiru Humaira ta yi tana sauraron matar daki-daki har ta gama surfa bala'inta ta datse kiran. Kasa motsi ta yi daga zaunen da take. Tunani take yi, wai dama da gaske akwai irin waɗannan iyayen a duniya? Dubi dai yadda take ta huci a waya kawai saboda za ta bai wa ɗanta umarni. Me yasa ba za ta yi masa cikin salama ba? Motsin da ta jiyo daga bakin ƙofa ne ya saka ta tsayawa ta duba. Haisam ne tsaye ya tsare ta da ido alamar ya daɗe tsaye a wurin. Ƙasa ta yi da kanta alamun rashin gaskiya. "Wa ya ce ki ɗaukar min waya?" Ya tambaye ta fuska a haɗe. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a karo na gaba idan mai duka ya kai mu. Ma'assalam.